Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Zuciyar Masoyi wanda Aisha Iba Gudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da na shi Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Zuciyar Masoyi babi na 31. Washe gari sai ƙarfe 5 na yamma agogon Najeriya sannan suka sauka a Abuja, wanda tun ƙarfe 3 direban da zai kai su Kebbi yake zaune zaman jiran su saboda rashin isowarsu da wuri. Daga can mami ta roƙi Daddy da ya ce su bari sai da safe su taho saboda tafiyar dare ga hazo ana yi a ranar. Shi ma Daddy ya ga dacewar haka, don haka tafiya zuwa Kebbi dole ta tashi sai washe gari. Amma Daddy ya ce su taho da wuri saboda shi ma jibi zai tashi. Sai da suka gama maganarsa da shi suka yi sallama, Abdullah ya ijiye waya. A tsohon gidansa na Abuja, bayan Abdullah ya fito wanka, duk sun yi wanka su dukansu, duk sanyin da ake tsulawa bai sa Abdullah sanya kaya a jikinsa ba, daga shi sai short nika zuwa cinya. Kana kallon yadda gashin jikinsa ke kwance. Ya ɗauko system ya ɗaura kan tebul yana karkaɗewa ya zube, sannan ya kunna ya shiga neman saƙonnin da Daddy ke sanya tura England. Har Aisha za ta shiga wanka ita ma, ta dubi agogo ƙarfe 8, don haka ta fasa ta koma kicin ta haɗo masa fresh milk a kwaf ta nufi falo inda yake. Ya dukufa a intanet, jikinta nan naɗe da towel iya cinyarta, ta ƙaraso ta ajiye masa a gefe ta kalle shi, daga shi sai gajeren wando, ta ɗan yi murmushi. Shi dai ta nakalci wida sanyi na burge shi, ko ya shawa cikinsa ko kuma ya ji shi a jikinsa. Ya ɗan juyo ya kalle ta ya ce, "Me yake yi wa dariya?" Ya sake bata dariya, ta ce, "Ba komai." Har ta juya ya ce, "Dawo ki ɗauki abinki, haka nan ki zo ki ijiye wa mutum abu ki yi gaba." Ta tsaya tana kallon sa ta ce, "To kuma me zan yi yanzu?" Ya ɗauki kwaf ɗin fresh milk ya ijiye gefe, ya ɗaura yatsansa kan lips ɗin shi, sannan ta gane abin da yake nufi. "In ba haka ba in bar miki abinki." A hankali take tafiyar nan nata da ta san yana matuƙar ɗaukar hankali. Abdallah ta ƙaraso tana sakar masa murmushi, ta daidaici daidai dimple ɗinsa ta sumbace shi a gurin, sannan ta juya da sauri. Yi murmushi, ya san abin da take maitar so kenan a fuskarsa, shi yasa ta ƙi masa a bakin da ya nuna mata. Ya kai kwaf bakinsa ya shanye yana murmushi. Sai da ta shirya jikinta cikin short trouser dark black da riga pinky color, ta wa jikinta wanka da ruwan turare, sannan ta dawo inda yake, ta iske shi yana waya, ba ta san ko da wa suke waya ba, cikin harshen Nasara yake ta magana. Ta zauna kan kujera, a hankali take kallonsa. Abdullah ya iya Turanci sosai, tamkar wanda aka sarrafa shi daga bakinsa. Take faɗa a ranta, kyakkyawa ne na shiga kowace duniya, sannan kuma first class ne. Ita sai a yau ta taɓa kare masa kallo. Duk jikinsa lungu da saƙo gashi ne kwance luf, babu wani alamun da ya taɓa ƙwarzewa da shi. Ta lamshe tsamammun idanunta tana jin wani irin sauyi na daban a jikinta. Abdallah da ya ƙara waya ya zuba mata mayan idanun shi, sai dai bai ce mata komai ba. Hannun shi yasa ya janyo wata takarda da ya yi printing a gurin, ya dunkule ta ya jeho mata. Ta zabura tana ware ido alamun tsoro. Ya ce, "Uhum, haka ake kallon miji? Idan wani abu ne ya burge ki a jikin mijinki, ba sai ki zo gare shi ba, in ya so a zarce da komai." Ya ɗage mata girarsa ɗaya haɗe da kashe mata ido. Aisha ta sake kallonsa tana jin wani irin sanyi a ranta. A hankali zuciyarsa ke beating. Ya ce, "Yi ba sai ki zo a baki komai kike buƙata ba, amma yarinya kin tsaya kina wani tunani." Ta ji kunyarsa sosai idan ita bata san ya gane tana kallonta ba. Kawai sai ta rufe fuskarta da tafin hannunta. Ya ce, "Idan ba za ki zo ba, ni zan zo da kaina." Da sauri ta miƙe ta shige ciki ta bar shi yana mata dariya. Ya jima yana kallon inda ta shiga, a hankali ya ce, "Aisha kenan, komai nata mai kyau ne, kuma kowane irin shiga ta yi sai ya mata kyau." Shigar ta yi ta burge shi matuƙa ta kayan sanyi, duk da shi bai cika sa su ba, amma da kansa ya ɗaukar mata da suka je American. Sai gashi da ta sa kamar dan ita aka yi. Yana mamakin ta matuƙa, dresses girl ce and she knows how to dress, wanda ba za ka taɓa cewa cikin Hausa aka haife ta ba. Idan ta yi maka wani dressing ɗin, ba za ka ce inna da Malam Abu ne suka kawo ta duniya ba. Ko zani ɗaya babu a kayan da ta tarar sun sai mata, amma bata wani damu ba. Ta iya sa kowanne daga cikinsu. "Allah ka azurta ni da soyayyarki Aisha," ya faɗa a ƙasar ran shi yana ta sauri ya kammala da aikin Daddy kafin su isa gobe. Haka ne ya sa ya ƙi bi kanta.
Dan ya san da ya je gare ta ba zai kuma tunawa da wani aiki ba. Don haka ya sake da kufa kan aikin. Daddy na da muhimmanci a tare da shi. Ta jima kwance a ɗaki, banda juye-juye babu abin da take. Ta rinka murginawa daga farkon gado zuwa ƙarshen sa, yayin da gaba ɗaya jikin take jinsa wani iri wani iri. Bacci take son yi amma ta kasa, zuciyarta ke harbawa a hankali a hankali. Duk inda ta juya sai ta ji motsin hannun Abdallah na yawo a sansar jikinta. Ta rintsa idanunta, tana son ta tuna abin da yasa take jin ta haka, kuma ta kasa yin barci. Can sai ga ta ta sake fitowa. Ta fito ta samu waje kan three-seater ta kwanta. Abdallah ya bar abin da yake ya kalle ta ya ce, "Yaya dai, kin kasa bacci ko?" Bata iya yin magana ba. Yi murmushi ya ce, "Ni ma nan duk ke ce kika cika gurin, kowace fefa kowace fefa na daga fuskarki nake gani." Ta yi murmushi ya ce, "Serious wallahi, taso ki gani." Ta kalle shi, iya gaskiyarsa yake faɗi. Sannan a hankali ta miƙe, ya bi hips ɗinta da kallo yadda suka wani fito ɗin suka ƙara wa halittar jikinta kyau. Ya laso lips ɗin shi da harshensa ya ce, "Je ki ɗauko filo ki zo ki kwanta a nan." Ya ce, "Ni ma idan ina jin domin ki zan fi yin sauri kammalawa, mu je mu kwanta." Kin zuwa ta yi ɗauko filo, don haka ta yi kwanciyar ta kan cinyoyinsa. Wani sanyi ta rinka ji yana bin ilahirin gangar jikinta. Ta lumshe ido, shi kuma ya ci gaba da aikinsa, yana yi yana kallon fuskarta. Haka har ya gama, ya yi shut down ɗin system ya tura shi gefe, sannan ya sunkwaci ta tamkar wata baby, ya yi bedroom da ita, manne a jikinsa ya kwantar da ita. Tsaye yana bin ko ina nata da kallo, especially breast ɗinta da suke sake wani irin cika kamar ana hura su. Ya daɗe yana kallon su, sannan ya sa hannu yana gyara mata gashin da ya ɗan zubo ta gefen fuskarsa. Hannun shi ya kai hannu yana shafo hips ɗinta tare da sa harshen sa yana lasar ƙasan lips ɗin shi. A yadda yake jin shi a cikakken namiji mai ji da ƙarfi da mazakuta, ba zai iya barin ta ba duk bacci take, wanda a yanayinsa duk cin abincin da zai yi to kuwa dole zai so ya buƙaci mace a kusa da shi. A da kam ya yi dauriya saboda faɗawa zina, amma a yanzu kam ba zai iya yin wani haƙuri ba alhalin yana kallon abincinsa fili kusa da shi. Zara rigar sanyin da turusa da ta sa ya ajiye a gefe. Ta yi saura daga ita sai 'yan rigar armless da pants. Hannun ya kai saman rigar ya ciro dukiyar fulaninta gaba ɗaya waje, ya soma shafo kan breast ɗinta tare da kai harshensa yana lasar kowane. Wani irin tsotsa yake musu yana lallamshe idanun shi. Cikin bacci Aisha ta ji kamar ana lasar kan nipples ɗinta tare da tsotsar su. Wani irin miƙa ta yi a hankali a hankali ta soma buɗe idanunta. Jarab suka haɗa ido da Abdallah. A hankali kwance ido kufa sai tsotsar nipples ɗinta yake. Suna sake haɗa ido ya ko kashe mata idonsa ɗaya haɗe da lamshe ido shi ma. Sake yin miƙa ta yi haɗe da bankaro masa ƙirjin da kyau yadda zai ji daɗi sosai, wanda gaba ɗaya nonuwanta suka sake cika masa baki. Hannunta ta sa cikin gashin kansa ta soma yamutsawa a hankali a hankali tana lamshe idanu. Hannu ya kai ya soma shafo saman pants ɗinta wanda already sun ka gama jiƙewa sharkaf. A hankali yake yin ƙasa-ƙasa da ɗan pants ɗinta yayin da bakinsa still ke kan nonuwanta yana aikin tsotsar su haɗe da sarrafa su. Da ƙafafunsa ya ƙarasa cire pants ɗin, sannan ya zura fingers ɗin shi ya soma fingering ɗinta a hankali a hankali ta yadda za ta yi enjoying sosai. Jikinta har kyarma yake saboda tsabar daɗi. Mimmiƙewa ya ga tana yi haɗe da sake ware legs ɗinta, alamun she is ready to release. A hankali ya zara fingers ɗin shi ya saita kan jijiyarsa ciki ya maye gurbin fingers ɗinsa. Ya soma aiki sosai, suke enjoying ɗin junansu. Sun ɗimauce gaba ɗaya, sun sauka akan network. Wannan karan sosai suke jiyar da kansu daɗi mara misaltuwa wanda ba su fatan abin da zai shiga tsakaninsu. Hakan ya ba wa Abdallah daman sa hannun shi duka ya ɗago hips ɗinta sama yana sake haƙarsa yadda ran shi ke so. Yana jin sanda jikinta ya sake alamun ta yi release. Wani ƙarfi ne ya sake zuwa masa sosai yake aiki. Yana kisan kunnenta dan zafi-zafi. Daɗi-daɗi ta soma ji. Ƙoƙarin cuccure su ta soma yi daga jikinta, amma ina, Abdallah ya yi nisa. Dan sake manne mata yayi, yana jin kamar sake ƙara masa ƙarfi aka yi. A hankali ta kai bakinta cikin kunnen shi ta ce, "Abdallah, na gaji ƙirjina." Bakinsu ya haɗe waje ɗaya don kar ta ma wani dame shi. Ita ma ba wai ta gaji ba ne, ba ta son dai ya mata irin wannan sabon. Gashi yanzu bacci ma ba ta iyawa sai da ɗumin jikinsa. Ji ta yi yayi mata wani irin riƙo da iya ƙarfin shi.
Ya kankame ta gam a jikinsa. A hankali ta rinka jin tsirgawar ruwa a cikin jikinta. Sannu sannu ya sake matse ta gam. A hankali suka rinka sauke numfashi a tare. Kissing ɗinta ya soma yi ta ko'ina a jikinta, sannan ya kai bakinsa saitin kunnenta ya raɗa mata, "Aisha mai daɗi mai tsoro." Farar ta yi masa da tsumammun idanunta. Ta ce, "Kai kuma fa?" Yi murmushi, "Ni kuma mayinta ba." Ya sumbaci idanunta zuwa bakinta a hankali ya ce, "Bana gajiya da ke ne. Ki ɗin daban kike a cikin zuciyata." Cikin sanyin murya ta ce, "Abdullahi, tashi kirjina." Ya zaro mata idanu, "Okay, yanzu kika san da kirjinki ko after kin gama?" Da sauri ta sa tafin hannunta ta rufe masa baki, suka zuba wa junansu ido, kowannensu da yadda yake jin dan uwansa a cikin zuciyarsa. Ya zara hannunta a haɗe da soma miƙewa a hankali a hankali har ya zara jijiyarsa daga jikinta, ya miƙe tsaye yana mata wani irin kallo yayi, yayin da sandar girmarsa har yanzu a tsaye yake kyam. Still da alamun idan zai sake samu dama zai iya komawa ruwa tsundum. Ya miƙo masa hannu alamun ta taho, ta juyar da kanta gefe ta kasa kallonsa, ta janyo bedsheet ɗin da ke shimfiɗe a gadon ta rufe jikinta da shi, ta rintsa idanunta gam. Ta rasa me yasa Abdullahi baya jin kunyarsa da kuma kunyar tsayuwa haka ba kaya. Ya jima tsaye yana kallonta, ganin za ta masa wasting time yasa ya hawo har inda take, ya yaye bedsheet ɗin ya sunkuce ta sai bathroom. Zundum ta ji ta cikin ruwa, a firgice ta buɗe idanunta, ta narya fuska tana shirin sakin kuka. Yi murmushi ya ce, "Kin san Allah muddin kika sakin hawayen nan suka zubo, yarinya ba ma sai mun koma ɗaki ba." Nan ma daidai a wajena ba shiri ta hau kokowar maida su. Ya sakar mata dariyar mugunta yana cizon lips ɗin shi haɗe da kashe mata idonsa. Shiga yayi cikin bathtub ɗin ya ce, "Oya, zo ki min wanka." Ta zaro idanu waje cikin shagwaɓa ta ce, "Allah ba zan iya wa babban mutum kamar ka wanka ba." Ya ce, "Allah ko? Amma kin iya ɗaukar babban mutum kamata a saman ƙirjinki ko?" Ta zaro ido jin abin da ya ce, ya waske kamar ba shi ya yi maganar ba. Fisgo ta yayi ta faɗo jikinsa ya ce, "Yarinya, dole kike min wanka yau ko kuma." Ya soma romancing ɗinta cikin zafi-zafi. Ta yi lamo a jikinsa tana sauke numfashi. A ƙasar ranta ta ce, "Abdullahi so yake sai ya maida ni jarababbiya ƙarfi da yaji." Jin hannun shi na yawo a jikinta zuwa ƙasanta, ta yi saurin ƙanƙame shi. "Please now." Abdullahi ya ce, "Okay, start." Ba shiri ta soma masa wanka, shi kuma sai murmushi yake yi a ɓoye. Bayan ta gama masa shi ma ya ce sai ya yi mata alama wa kura aniyarta. A hankali ya soma cuɗa mata jiki. Idan ya zo wajen breast ɗinta a nan ya sake sukurkurcewa. Ya daɗe yana shafa su da sabulu, wai shi a zuwan yana wanke su ne, sai da ya ji ta yi gyaran murya, uhum, sannan ya kalle ta yana kashe mata idonsa ɗaya. Manne ta yi da jikinsa sosai ya rungume ta, ya sakar musu shawa. Ruwa na ta tsiyaya a jikinsu, yana ta mata yawo yana romancing ɗinta ba tare da ta sani ba. Ta kai ɗauko haka ba tare da sun sanya komai ba a jikinsu. Ga sanyi ana yi, ga na AC. Aisha ta kudindina jikinta tana rawar sanyi. Abdullah ya je ya rage ƙarfin AC ya dawo. Ya hawo gadon ya rungume ta tsam a jikinsa haɗe da lulluɓe su da bargo. A hankali a hankali har bacci ya yi gaba da su. Masoya, a sha barci lafiya. So masu saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance.